Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halak.
الحمد لله رب العالمين.
Jama'a, kan na kawo ka share muna wannan program dan kadan.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jama'a, kan na kawo ka yi ƙoƙari ku share muna wannan dan minti kadan program. Insha ma Allah, yau ne day 2 da wannan budurwa ta rasu.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jama'a, kawo ka yi ƙoƙari ki share muna wannan program na minti kadan. Kai ma ka yi ƙoƙari ka share muna wannan program. Allah ya saka maka da alheri for sharing.
ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah ka kiyaye mu da masu hasada da nukura da masu bakin ciki, ya shirar da mu da su.
أعوذ برب الناس، ملك الناس.
Jama'a, kawo ka yi ƙoƙari ka share muna wannan program. Ki share muna wannan program.
شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halak. A'udhu bi kalimatillahi ta'ama min kulli shaytanin wa ama wa min kulli ainin lama. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna na'afu min rabbina yawman abusan kamtarira. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Fadamdama alaihim rabbuhum bizambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wa min sharri hasidin idha hasada. Wa min sharri hasidin idha hasada. Wa min sharri hasidin idha hasada. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Jama'a da kake sauraron mu akan Peace Dawah Media, kan na ka awo da ki da kika awo, ki ƙoƙari ki share wannan program, ki ba yan wayenki. Allah ya saka muku da alheri for sharing. Jama'a, jiya mun samu babban makoki da duniyan zango duka baki ɗaya a kasan Ghana, waɗanda ke kan social media duk baki ɗaya, kowa ya ga makoki da muka samu. Wannan makoki irin shi kowa kuma ya bi wannan anya, kamar kan da kake kallon kofin shan shayin gani. Bakin da na sha kofin ga anyan nan, kowa ya bi wurin ya shiga. Ina da ka kabari. Wannan budurwa irin jihadi da muka gan ta yi, wannan shi yake bani mata ta gwada muku aiki, mata ta buɗe muku anya, mata ta gwada muku kaman ba wai ki beautiful kike yawo cikin unguwa, wai ki ne slay queen ko mai sa kaya kaza ke gwada ba da ki yi aikin Allah ba. Wannan budurwa ta bar legacy, wannan legacy da ta bari da bai fa bai sharewa cikin duniya har ranar da za ta shiga, ranar da da yi inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Wannan budurwa da ake ce mata Monica, da suna da muka sani wai Black Empress. To bayan jiya na yi video daban-daban, maganganu ma zo mini da yawa, ashe ta shiga cikin wani hali da yawa da mu lokacin ma mu ba mu da labari. To Allah muke roko ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya ramishe ta. Kuskure da ta yi cikin rayuwa, Allah ka yafe mata, wanda ta yi daidai Allah ya karɓa. Amma duk budurwa da kike kallo irin abin da take yi, ta je kabari ta yi aiki, ta taimaka da talakawa, ta gyara batun masallaci, ta sada zumunci, ta yi dariya, ta tafi tana gwada da mata, tana gwada da maza dun duniya ga wurin zaman mu shine kabari, kuma ita ma ta wuce kabarin. Wannan ya kamata dun budurwa da kike saulara, ki ma ki tashi ki saya. Wani abu ne da ki yi da da ki je cikin kabari ki samu riban shi? Wani abu ne da ka yi Da da ka je cikin kabari ka samu riba, kai kada ne da ka shiga cikin kabari. You are going to do accountability of your life by yourself. Jama'a, duniyan ga da kake kallo ba an zo zama ba ne, an zo ne a te. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Illa liya'budun shine ka zo ka yi mai kai da aljanni duka. Allah bai kawo ku duniya ba wa in kana ku zo ku yi aiki, ku zo ku mai bauta, ku mutu. To duk mutum da ke da hankali ya san abin da ya kawo shi duniya shine illa liya'budun, shine bauta. To ya bar abin banza, ya bar abin da bai da amfani, ta bar abin banza, ta bar abin da bata da amfani, ta je ta kama alkitabu wa sunna. Jama'a, ki da kika hawo ko kai da ka hawo, kai ƙoƙari ka share min wannan program, don da mu zo mu yi wani bayanai, da mu zo kuma mu yi wani magana inda muke son kowa ya ji abin da da mu faɗi, kuma kowa ya ji abin da za mu zo mu yi da wannan ita bauyan yariya. Wannan budurwa aikin da ta yi, to wani riba ne ta ci? Ta ci riban illa liya'budun. Allah zai saka mata, ta dai ta gyara ɗakin kwana na wurin da kowa zai mutu, wurin kuma kowa da shi, ni na te, kin te, kai ka te. To kai ba ka san abin da ka zo bida duniya ba. Allah na ce maka alhaakumut takasur hatta zurtumul makabir. Kana yawo gidi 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 hatta zurtumul makabir, she ka zo ka shigo cikin kabari, ranan da aka ciza hannunka. Ka yi shirme daga cikin duniya, ka ciza hannunka. Ka je wurin malamin boka wai a baka kuɗi, maganin kuɗi, ka ciza hannunka. Ka ki bin alkitabu wa sunna, kin ciza hannunki. Ba inda da ka yi she ka regret. Ran da mala'ikan mutuwa ya zo ya ganka kaf, mala'ikan mutuwa ran da ya zo ya iske ni kif, duk shegantakan da ni da kai muka yi daga cikin duniya mun kare. Kowane irin siya na yi, kowane irin siya ka yi, da mala'ikan mutuwa ya riga ya zo, Allah ya fanshe kowane shegantakan da kai. Ba wani malamin da zai zo ya karɓe ka hannun mala'ika, ba wani mutum da zai karɓe ka hannun mala'ika. Ina mala'ika da shi da kai cikin kabari? Wannan kabari akwai kunama daga ciki, kai kada da ka farin anyura da sa maka bai kai $100 ba. In kana khairan fa khairan wa in kana sharrun fa sharrun. Daga ciki da ka. Yanzu ita budurwa sister mu da take da'awa akan Facebook, mun ji labari jiya ake koro mini, ashe ta shiga cikin wani hali har ta depress, ta depress cikin life ta. To wannan depression yana cikin community mu yawa, cikin mata especially, mata da yawa na cikin depress. Duk mutum da ka san na mace ko wani mutum na cikin depress, reach out to them, reach out to them, advise them, talk to them, make them laugh. Ka make sure kan ka bar duniya baka da hakkin wani mutum, wanda ka bata mai rai, wanda kika bata mata rai, wanda kika ci mutuncinta, wanda ka ci mutuncin shi. Ka make sure before ka bar duniya, kai da mai shi kun sulhunta. Ka make sure before ki bar duniya, ki da mai shi kun sulhunta. Duk mutum da kika san kin taba zaluncinta, duk mutum da ka san ka taba zaluncin shi, ka yi maza ku yi annu aka tukunnan ka bar duniya. Domin ranan da da ki tashi, ran da da ka tashi a ce maka mai shin nan ya mutu ko mai shin nan ta mutu, she ka regret in your life. Wannan budurwa da ta mutu, duk mutum da ya san ya ci zarafinta, duk mutum da ta san ta ci zarafinta, duk mutum da hakinta ke annunka, duk mutum da hakinta ke annunki, kowane irin aki ne da ka san kai ka mata ba ta maka komi ba, ki kin mata ba ta miki komi ba, yanzu aka kina cikin damuwa, yanzu aka kana cikin damuwa. Domin me yasa? Kai da ita ba ku sulhunta ba, ta mutu da bacin rai. Ka bari ummanta ta saura tana hin hin, ummanta ta saura tana wayyo Allah an zage diyana, wayyo Allah an ci mutunci. Yariyan nan ta yi tunani, ta yi tunani har ta doki ta mutu. Ka yi ka riƙa wanganga abu aka mutu, kai ma ka kama tunani kenan, ki ma kin kama tunani kenan, saboda abin da kika yi mata ko abin da ka yi da dan wanka. Jama'a, jama'a, mutuwa muke kallo yana wasa. To wannan budurwa irin aiki da ta yi na alheri, me da mu mata? Lokacin da take needing mu, da take duniya, lokacin da take bidan mu zo mu taimaka mata, lokacin da take bidan mu agaza mata, lokacin da take bidan mu duba mata wani abu cikin rayuwanta, da yawan mu ma wani bi ba su san tana cikin wani hali ba. Ni ma aka ban sani ba, amma abin da na taba yi da na kwan biyu da jinta ya daɗe, na taba kiranta, na tambaye ta ba wani abu ko kina need mu dan taimaka wani abu, ta ce wa a'a, yanzu ma ta samu lafiya. Wallahi ya daɗe kadan na taba kiranta.
Na kira ta na farko wani lokaci da na gan ta yi wani video, na mata gyaran wani abu. Na biyu kuma na dade da jinta, na kira ta kuma na gan lafiyanta. Amma ba ta ce min lokacin tana bidan wani abu ba. Ashe tana cikin wani hali lokacin da ba mu san abin da take ciki ba. To yanzu wasu mutane na nan, da lokacin da take cikin jin wani jiki, da an ce jama'a a zo a taimaka mata, 90% of mutane da ke nan yau da sun taimaka. Eh, da sun yi mata. Sai dai kadan ne. Yawai lullu kullu umazatul lumaza allazi jama'a malahu wa addada. Su ne ba su yi. Amma da lokacin da take cikin jin jikin nan, da lokacin inda mun fito muka ce budurwan ga na neman taimako, irin ita ma abin da ta yi da Allah, abin da ta yi da community, abin da ta yi da kabari, abin da ta yi da masallatayya, da na san mutane da yawa da ke nan, na san da mutane da yawa da kun taimaka mata. To yanzu tun da ba ta duniya, wani abu da mu yi? Wani na nan da ya ce da ya taimaka mata. To na zama na ina tunani, wannan budurwa aikin da mu muke yi akan social media ga, aikin da take yi kenan. Yau ni ma haka, goben ba ni, da ku doki social media ne ku tuna da ni. To yanzu mai da mu yi mata? Ni mun doki alkawali, yan Peace Dawah Media, da mu zo daga nan mu da ku mu tara kuɗi mu gina mata rijiya guda. Mu je mu gina kamar kan da kuka san muna ta gina rijiya. Da mu doki sunanta mu gina mata rijiya guda. Ladan da ake shan ruwa, wannan rijiya ya kai shekara wurin 10 wala ana shan ruwa. Wannan ruwan da da yi sallah da shi, ruwan da da sha, ruwan da da yi amfani da shi unguwan, ladan nan duka ya taimata. Domin aikin da ita take yi ke ga yau ta mutu, ba wani abin da da mu yi mu mata. Sai dai kawai mu nemi abin da da mu mata addu'a. Addu'a dai muna yi. To jama'a, Peace Dawah Media, mu mun doki nauyi. Kai da ka san mutuwan yariyan ga ya dame ka, ki da kika san mutuwan yariyan nan ya dame ki, ki da kika sani ko menene, Peace Dawah Media mun doki nauyi, da mu tara kuɗi daga nan mu gina mata rijiya guda. Wannan rijiyan ladan nan ya taimata ana shan ruwan. Shi yasa kai da kike nan, kai da kake nan, ina so saboda Allah, sadaka da da ka yi na farko shine kowa ya share mini wannan video. Sadakan farko kenan. Sadakan farko kenan. Ba ka san gobe ba, ni ma ban san gobe ba. Tunda mu duka ba mu san gobe ba, to mu taimaka mu mata rijiya guda. Ladan nan ya taimata cikin kabari ana shan ruwan. Don ni ina kallo abin da da mu yi kenan. Ba abin da ni dan yan mata kuma yanzu. Ba mu san labarin ta ba sam. Da mun yi wanda ya fi aka da take da rai. To tun da ta mutu, ni da kai duka da mun yi. Jama'a, dan pin number foundation mu daga nan. Kowa, ko nawa kake da shi ka saka, ko nawa kike da shi ki saka. Kina Ghana ne, 1 cedi ne saka. Kana German ne, American ne, ko ina kake, ka saka kankani daga ciki, $50, $10, $100. Nawa muka samu, da mu doki mu gina mata rijiya. Ita ma abin da ta yi daga cikin duniya mun appreciate. Da mu mata rijiya guda, ladan ne te mata. Jama'a, kamin shiga cikin bayani, bari in pin number nan, make sure mutane sun fara aika kuɗi cikin wannan account number. Jama'a, shi yasa ina kallo abin da da mu yi kenan. Number da da ka saka wannan sadakan ka daga ciki shine number mu Ali Amir Foundation, waɗanda suka sani shine number da ya kamata mu mata kenan. Mu sa wannan sadaka daga wurin zero, number na shine 0591 0591 019 145, 145. Suna da ke kai shine Ali Amir Foundation, Ali Amir Foundation for Blind. 0591 019 145. Wannan mobile money nan shine abin nan ne MTN, MTN, MTN mobile money. Jama'a, ga mobile money number nan na pin shi daga nan. Shi yasa ina son jama'a duka baki ɗaya kowa ya share muna wannan program. Sa'annan number nan ke ga da na pin shine 0591 019 145. Wanganga abu da na kawo saboda ku yan Peace Dawah da kuka ji labarin batun mutuwan ita wannan budurwa da ya dame mu. Shi yasa duk mutum da batun yariyan ga ya dame shi, Allah kana da kadan, ba she da yawa ba, ko nawa ne, kai dai saka kan wannan mobile money.
Kamar kan da kuka sani, da mu gina mata rijiya, ladan nan ya te mata. Aikin da ta yi, ta kokarin da ta yi a cikin duniya, ta bar legacy da ke ajiye. Number nan MTN ne, number nan MTN ne. Shi yasa jama'a, duk wanda ya ga number nan ya zo, MTN number ne 0591 019 145. Duk wanda ke nan, don Allah ku yi kokari ku share mini wannan video in na da yi kowa ya gani. Wani na nan yana son da ya taimaka mata da wani abu, da lokacin mun ji labarin abin da take ciki, da mu taimaka, she ba mu sani ba, she abu aka ya zo. To abin da da mu yi mu da kai mu gwada gaskiya ya sister mun nan mutuwanta ya dame mu, shine addu'a, shine mu yi mata rijiya ala shan ruwan. Shekaru da yawa ala sallah da ruwan, shekaru da yawa ala mutane na wahala cikin batun ruwa daga kasan Afirka. To mu tara kudi mu gina mata rijiya guda. Wannan rijiyan nan, aiki da ta yi akan social media, aiki da ta yi daga kabari, aiki da ta yi ta taimaka da marayu, mun appreciate abin da ta yi. Ita ma damu doki, mu ba mu son ladan a mun bata. Mu ma wata rana aka da muna ni da ki duka. Shi yasa jama'a, na gama ka da Allah, na gama ki da Allah, ki yi kokari ki saka kadan daga cikin wannan mobile money number, mu doki mu te mu yi mai mu gina mata rijiya ala shan ruwan. Jama'a, mutuwa da kike kallon nan ba wasa bane. Mutuwa da kike kallon nan ba abin wasa bane. Inda kina zuwa wankan gawa, inda kana zuwa wankan gawa, da ka fahimci wani abu ne mutuwa. Majama'a, wani lokaci muna iya mu je wankan gawa. Akwai kwanakin baya da mu yi da gawa wanka. Shi yasa ake son mutum da ya mutu, ba cika son mutum mai baki ya shiga wurin gawan shi ba, don mutum mai baki ya shiga wurin gawa, sai ya zo ya gwada abinda babanka ko ummanka ta yi. Shi yasa ake son diya ka wanke babanka, mace ki wanke ummanki, miji ka wanke matanka, mata ki wanke mijinki, in kila ki iya. Da ka iske mutum na kwance, akwai wanda dan mai wanka, da mala'ika ya zo ya ja ran shi, ya ciza alshin shi, al'alshin ga rabe biyu. Na ransa da Allah. Za ka da ka iske mutum na kwance ne, yana da gida, yana da lore, yana da wan, amma yau yana kwance ya yi shirun na da shi da sa shi cikin kabari. Mutum duka kan ka mutu kana da wani abu da ka gina ka bar shi daga cikin gidan duniya, ana doka ana amfani, ko da ba ka kana samun ladan shi. Misali, mutum ne kana da gida, to ya kamata cikin gidanka kana da daki guda ko daki biyu da wani ke kwana free da kake samun lada. Kaka yadda kana da gida ba mai kwana, wai kai ka doki gidanka duka ka baye ai. Wannan kuskure ne. Allah nan ba yana tsoron ka bane kai ya baka nima ya gina maka wannan gida. Wannan Allah bai bashi gidan nan ba, kuma Allah ba yana jin haushin shi bane bai bashi ba kai ya baka. To kai da Allah ya tausaya ya maka, to kai ma kai da dan wanka. Ka make sure before ka bar duniya kana da wani foundation, wani aikin alheri da ka bar shi daga cikin gidan duniya, ana karatu, ana cin amfani. Kamar yau in ka je cikin unguwanmu, da ka dai ka iske masallatayya, makarantu, waɗanda suka gina makarantayya, babannin nan sun mutu sun tafi, yau ala nan ala karatu suna samun lada. Kana da wani irin wannan? Kana da wani abin da mutane za su ci amfani? To ka make sure mutum kana da aim, kana da vision, kana da goal. Ka bude foundation na duban marayu ne, ka bude foundation ko yaya. Wani ya ce wai ya aika kudi banyan gane, shen na tashi don wannan mobile money yana Ghana ne, shen na kira su daga Ghana an mini accountability. Amma ina son ki don Allah ki saka sadaka, kai don Allah ka saka ko nawa ne, kuma mu gina mata rijiya guda. Ni da kai ba mu san wata rana wannan za su muna ba. In dai ka ce ka ji tausan wani, ka yi da mai shi sadaka aka gina mai rijiya, kai ma wata rana sai an maka. Duk abin da kai duka an ya maka irin shi ko ya wuce wannan. Kowa da ke nan ka make sure ko mai da ka yi, da ka yi saboda Allah ne. Da ka yi sallah saboda Allah, da ka je jin wazi saboda Allah, da ka ba da sadaka saboda Allah, da ka yi magana cikin mutane saboda Allah. Ka make sure bakinka kar ya zama mai cin mutunci. Ki make sure bakinki bai zagin iyayen mutane. Ki make sure the word da ake ce mai zagi, insult, ya yi away from you. Ka make sure hatred, hasada da nukura a cikin nan ka doke shi sai ka ajiye. Kai da mutane duniya duka ku zamana salamun salamu. Ka mutu duniya salamun salamu. Kar ka yadda Kar ka ci amanan wani ka mutu da shi. Kar ki yadda kin ci amanan wani ki mutu da shi. Ko me da ka yi, kana kasan Turai ne, to ka make sure kana da wani group da ka join. Wannan group, ko da ana ba da dues, ko da ana kaza ne, ana yin wani abu da kai ma yau in baka wannan group, sun gina makaranta, sun gina wan, sun gina rijiya, sun yi wan. Yau duba irin rijiya da muke ginawa. Yau da mu je second stage of the year 2020, rijiyar da muka gina, zuwa gobe da jibi da buɗe sauran guda biyu da ya saura na bar su Ghana. Ya yi rijiya daidai 30 kenan. Rijiya daidai 30, 30 kenan muka gina cikin wata kadan. Mutane na wahala cikin kauye, suna shan ruwa, su da dabbobi suna shan ruwa. Mu je mu gina musu. Yanzu da mu je second stage. Babanki ya mutu, manki ta mutu, matanka ta mutu, mijinki ya mutu, diyanki ya mutu, kakanki, kowane ne, ka kira kai ma ka doki nauyin rijiya guda. Ki kira ku mutane biyu da ku ya ku ada kuɗi ku doki guda. Ku mutane fudu da ku ya ku ada kuɗi ku doki guda. Mutane biyar da ku ya ku ada kuɗi ku doki guda. Mu gina wannan rijiya, mutane na sha shekaru da yawa. Manki na cikin kabari tana karɓar lada, babanka na cikin kabari yana karɓar lada. Wannan ke gwada kai diyan kirki ne, wannan ke gwada ki yariyan kirki ne. Ba yaron da umman shi ke cikin kabari ko baba ke cikin kabari yake kukan aifan wannan yaro ya kai yaron da ke cikin gidan duniya bai yi da baban shi addu'a, ya kai yaron da ke cikin gidan duniya bai yi da umman shi addu'a. Yaro da ke cikin gidan duniya da ke yawon cin mutuncin iyayen mutane, domin in dai kai alheri babanka ya gani, hakan kai banza babanka ko ummanka kuma ta gani. Ku kiyaye bakin ku kuna cikin zango da zagin manya. Ran da mala'ikan mutuwa ya zo iske ka, ya baka mamaki. Mutane na tambaya rijiya nawa ne, namban Peace Dawah na nan. Ka je kan pejin mu ka kira mu mu gwada maka. Muna da rijiyar nan daban-daban, wani ne da kai ka afford, she mu gwada maka. In baka da kuɗin ka bai kai ba, ita kawowa mun tara. Don second stage ga da damu te, damu shiga gari da yawa bayan kauye kauye. Mutane mun zo nan yanzu muna cikin lokacin election daga Ghana. Akwai wani video ba dan yan gwada muku ba. In na gwada muku wannan video, yan politics da doki a mai da shi politics ya zama fada. To mu kuma inda muke duka, Allah ya ba mu hikima, ya ba mu hankali. Fa zakkir in nafa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha. Allah da kanshi ya ce wai kayi gargaɗi, kayi magana inda ba fada. Ashe malami ko mutum da ya te yana magana inda dai kawo fada, bai kamata ku saurari karatun shi ba. Fa zakkir in nafa'ati zikra, haka Allah ya faɗi. Wai kayi magana inda bai kawo gaddama, kayi magana inda bai kawo fada. Shi yasa wayannan videos ana gama batun election na fara sake su, ku ga ruwa da mutane ke sha, ku ga ruwa da mutane ke sha su da dabbobi. Me yasa muke shiga wurin muke yi? Yau ni da kai duka mu shiga mu je mu gina musu ruwa, lada ya tai da iyayenmu nan. Kai da kai da babanka ko kika yi da ummanki, wallahi an rama miki, ki ma kin mutu diyanki sun miki. Wallahi in ka mutu diyanka ta mata. Har dai kana da kuɗi, har dai kina da kuɗi, ana bidan abin da ke ce da cece iyayenki daga cikin kabari, she kika ki, kama tudinu tudan. Daidan shi yaranka kai ma za su maka. Wani yara ka sani ma da ka bari? Wani yara ka sani da ka bari daga cikin gidan duniya? Mutum kai baka da plan a cikin rayuwanka, kai ka zo duniya lokaci kadan da ka mutu. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umman shi a between 60 to 70 kadan ke wucewa. Jama'a, kan na kawo, ka yi ƙoƙari ka share min wannan program, ka yi ƙoƙari wannan budurwa da ake ce mata Monica Black Empress, da mu gina mata rijiya, lada ya te mata. Mun gama ka da Allah, mun gama ki da Allah, ki share muna wannan sadaka, ki share muna wannan sadaka, ku sa mata sadakan nan mu gina mata rijiya, lada ya te mata. Ka share min wannan program, ga number nan mun pin wurin, 0591019145. Suna da ke kai Ali Amir Foundation for the Blind. MTN number ne. Kowa ya yi ƙoƙari ya sa ko kankani ne, kai dai ku saka wurin. Mu gina mata rijiya, wannan ke gwada mun appreciate abin da ta yi duniya, wannan ke gwada muna son ta. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce manzon Allah ya ce al'umman shi a between 60 to 70 kadan ke wucewa. Yanzu ka duba irin mutuwa da ka gani, yanzu kake gani kullum, shekaru su nawa? Shekaru su nawa? Kanana. Haka ake ta tafiya. Yau wa ya san wanda da shi gobe? Wa ya san wanda dai te jibi?
Wa dai ya baka guarantee zuwa anjiman ga wa dai mutu? Ba wanda ya san wannan. At any time, any moment from now, kowa ya yi tafi. Ki zamana ki da mijinki cikin sauki, ki bar cin mutuncin mijinki. Kai ma ka duba matanka, ka ta bata kuɗin abinci, diyan wani ne ka te ka doko, hakkinka ne ka duba matanka. Ki ma haka ne, hakkinki ne ki girmama mijinki. Ba daidai ba ne na mata na ci da miji mutunci. Ba daidai ba ne mata na dokan asirin miji tana gaya da mutane. Haka no kai ma namiji, ba daidai ba ne ka ci da matanka mutunci. Ba daidai ba ne kai duk abin da kai duka, you are going to do accountability of your life. Whatever you do, you will see it. If you do good, you will see it. If you do bad, you will see it. Jama'a, daidaidaiwa nan da coronavirus ya kare, da mu zo da Peace Dawah Media Hajj. Shekara dai kai, da mu zo mu gwada muku hanyar da za mu je da ku aikin aji, hanyar da za je aikin umura. Ka je ka fidda wannan farilla, wani batun ginin gida, wani batun wane ne, dan buɗe business kaza, ba kai ke da ran nan ba. In ka mutu ma, yaran da ka bari, wannan kuɗin ma da doki ne, kai wasa suka yi lalata, Allah ya kama ka. Ka ci wani, ka bar wani, kai dai ka yi aikin Allah da aikin alheri. Yaran kan nan ya bi su ko da ba ka bar musu gida ba. Iyayenmu nawa suke duniya da aka haife su cikin gidan compound house, yau sun yi albarka, sun gina gidajen kansu. Kar ka damu, wani na iya cewa yara fa, wai abin da zaka bar da yara, barin gina nan, barin gina nan. A'a, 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 ba haka Annabi Muhammad ya ajiye mu ba. Ba haka Annabi Muhammad ya ajiye mu ba. Kai kirki, in kai kirki, ya je da wurin yaranka, ya je da yaranka. Kai baka gani kana tafiya wani ya gamu da kai ya maka kyauta? Me yasa? Wai babanka da mutumin kirki ne, ya musu kaza. Eh, yasa mata ku kuma ku sa hankali. Mata ku sa hankali, ku sa hankali. Ka gan na mace an zo bidanki da aure, ta ce wai tana bidan namiji mai lore. Ki kin fi manki wayo ne, dan manki da ta aure babanki nan, babanki na da lore. Ina bidan namiji da ke America ko yake German ko yake Turai. Kin fi manki wayo ne, dan manki da ta aure babanki nan, ita babanki na ta Turai ne, babanki nan shaida da kuɗi. A ni ina bidan namiji wanda ke da gidaje ne, namiji mai kaza. An duru a ki babankin nan yana da gidaje nan, manki ta aure shi. Ki kin fi manki wayo ne? Ki kin fi manki wayo? Sai ka ga namiji shi kuma shaki, wai na bidan na mace da ke Turai ne. Kai in manka Turai take ta haife ka? In manka Turai take? Ka ga namiji ya ce shi yana bidan mata mai wanda ta haddace Kur'ani, mai ilimi. Kai kana da ilimi? Kai ka haddace Kur'ani? Kai ma ka haddace Kur'anin nan. Ku bar shakiyanci cikin zango, ku bar shakiyanci. Mata ka zo aka neme ki da aure, ƙyale wani batun abin duniya, mata'ul gurur ne. Kwana nawa zaki zama cikin gida ko cikin lore? Mata nawa ke da mijin su ke da lore, mazan su ke da lore, da ba su lore ma sun zama ciki ba? Mata nawa? Eh, ya kuka mai da batun duniya kuke damun kanku? Da ki je ki shiga kabari, sauran ki kwana nawa ki je cikin kabari? You are going to be there by yourself without nobody. Jama'a, kan na kawo ka sha mu na wannan program, kan na kawo ka yi ƙoƙari ka taimaka da fi sabilillah, mu gina da Hajiya Munika Empress, Munika Empress, mu gina mata rijiya, mu gina mata rijiya. Jama'a, na gama ka da Allah ka sha wannan program, mu gina mata rijiya. Na gama ka da Allah, kana da sadaka ka doki ka saka wurin, kai ka manta. Eh, jama'a, ku sa hankali fa. Yaran matan mun nan, ku sa hankali. Kuna cikin guwa, kowane yariya tana shegantaka cikin guwa, ta zama slay queen. Wallahi za ki mutu ki je ki gamu da Allah cikin kabari, kin ciza hannunki da baki son sallah. Matan mu nawa kenan ba su sallah? Maza nawa kenan ba su son sallah? Kai yau kai da kai ka je ka faɗi da Allah, ka ce kai ba ka ji abin da malamai ke faɗi ba. Facebook ka kude kullum, ba malumma na wazi ba? Malamai daban-daban na wazi kan Facebook, ba ka gani? Kai ka je wurin Allah ka je ka ce kai ba ka ji ba. Balle da mutanen kasan Ghana, a kasan Kumashi. Ai mutumin Kumashi bai zuwa wurin Allah ya ce bai ji magana ba. Akwai radio station da aka buɗe daban-daban, kowane yare ana yi daga wurin. Ana Dagombanci, Farfaranci, Cambanci, Mosanci, Yarbanci da Gati. Kowane yare ana yi. Baka da wani wurin da zaka ta wurin Allah ka dai ka ce mai kai ba ka ji ba. A Facebook da ka saura kai ball da ka te kana duba, Arsenal na buga ball, shi kai ka faru da ma. Da ka je batun politics, da ka je ka zama na awa 1, wani na shiririta makaryaci Ka dai ka zama kana waste time ka kana duba. Ba ka san Allah ya ce maka wal asr innal insana lafil usr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kana wasa da Allah ne? Wal asr, Allah ke maka magana ya ce maka by the time. Wasu malamai suka ce a ba da zamani annabi, a wasu malamai suka ce zamani duka. Kai da ka waste time ka, ka dai kana duba abin da bai kara ka duniya. Ta ka je kana kalkilas, ki baki da wani tunani yaushe da yi aure, yaushe da yi suna da ki sai yayi. Ki baki da wani tunani sai dai kowane Sunday da ki je wurin party. Kowane wuri, balle matanmu da ke kasan America nan, kasan Turai. Ana corona ma ba jin magana, kowa wai da je suna, da je aure. Ko ina da tashi da sa gele, a sa manyan kaya ana yawo. Ba ki san abin da Allah ke tambaye ka ba? Ba ka san ma'anan wal asr ba? Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Dunna niman da Allah ya maka, ko niman da Allah ya mini ko ya miki, wallahi sai Allah ya tambaye ni da kai. Niman phone da Allah ya baki nan, Allah ba yana tsoron ki ba ne ya baki phone. Je hospital ki je ki duba, yanzu haka currently akwai wani an sa mai oxygen, da mutu. Currently je cikin hospital ki je ki duba, je ka duba, akwai wani da aka fidda kafan shi. Currently je cikin hospital, akwai mutum da yanzu aka yana tafiya bai jin magana, kurma ne, kurma ne, sai an sa mai mashin tukunnan ya ji. Wani na kallon mu yanzu haka, in bai sa specs ba bai gani da kyau. Wani na nan bai jin kamshin abinci ko kamshin turare bai ji. Wani na nan akoran shi ga duka an sa mai artificial. Wani na nan yanzu haka shi bai sha sikiri. Wani na nan bai ya ci shinkafa. Wani na nan bai sha abu mai zafi, wani bai sha abu mai sanyi. Kai da Allah ya maka nima, idonka kana gani ba glasses, kai Allah na tsoron ka ne? Allah ya maka niman kunnin kanga kana ka ji magana, Allah na tsoron ka ne? Allah ya maka niman akorin kanga duka set. Kai sa'a inda Allah ya fidda idonka guda ya dibiya sakan kanka, kai wayo. Ba ka san Allah na son ka ba? Kai ba ka ganin niman da Allah ya maka? Kana tunawa wai wani ya yi kudi, wani ya yi kudi, kai ba kai ba, kai ma ka tashi kana cikin zango, wai ku ne barayi kuna cikin zango, wai sakawa, wai muna shiga boka. Ko wani yaro ka shiga cikin zango ya da ya sai lori. Umman shi da baban shi na murna, a kawo musu shanu su yanka, layya ya kai, karamin sallah ya kawo kaza, ai yaro mun ga yana kokari. Umma da baba kin tambaya wani aiki yake yi? Ina dai samu kudin? Kowa cikin zango na use lori ka. Kowa na da lori kuma ba san aikin da suke yi ba. Ba boka suke yi da shiga cikin turu da kashe yaran mutane ba? Ko ba ku sani ba? Yau ba abin da ke yawo cikin zango kenan, turu ake yi ba? Turu ake yi ake yawo cikin zango community. Shi ya bani aljannu suka cika muna. Ka gan yariya ta zo ta kawo da manta phone, yariya ta kawo da manta kudi kaza. Umman nan ba ta tambaya wani aiki kike yi. Baba bai tambaya wani aiki yake yi. Ka karkata fulla kana tafiya. Kana mai Allah kare ka, ki kuma kin samu namiji, kina kallon ba mijin da ke da Corolla, ko yake da Mercedes Benz, ko yake da G-Wagon, ko mijin da ke, wallahi dukan ku kun shiga cikin kabari. In kana khairan fa khairan wa in kana sharrun fa sharrun. Da ni da kai duka, no one is perfect. Ni ma ba perfect bane, kai ma ba haka bane. To amma ka je ka ci alan, ka je ka nemi aikin hannunka, ka ci alan ka bar duniya ba da kudin mutane ba. Duk mutum da ka mutu da kudin mutane ba ka samu walwala. Da ka zama barawo kana yawo ne. Ka taba ganin mutum da ya je ci maganin kudi ya wanye duniya lafiya? Ana yawo ana sai da drug cikin zango, cocaine, komi cikin zango ana yi, kowa na gani, kowa shiru. To kana mai shirun da Allah ke kai mu, ya ba mu mamaki. Na rantse maka da Allah. Yau yaro kankani daga cikin zango da aka gan shekaran shi, wani bi shekaran shi, wani bi 15 years, 17 years. Ka ga shi ma wai na bidan kudi, bai zuwa makaranta, bai zuwa suku. Kuna ma haka aka kafa zango community? Haka aka kafa zango community? Ba ka zuwa ka nemi aiki ka kiyaye kanka? Na rantse maka da Allah, ran da mala'ikan mutuwa ya kifke ka, ka san ka yi mistake. Ba ka gani abokan ku da suka wannan aikin sakawa, suka mummutu banza? Bai bari ka doki ka yi wayo. Ai mutuwan abokinka ko mutuwan dan wanka na bani ka san kaman wazi ne ma kai da kanka, ba shi an zo maka wazi ba. Ajiya Black Empress, aikin da ta yi ga shi muka zo muna gwadawa. Kai in ka mutu, me da zo a she? Ki kika mutu, me da zo a she? Wannan ya kamata ki yi tunani.
Wallahi kina kan Facebook kina cin mutuncin mutane kan Facebook live, kan menene, da commenting da daki da commenting da daka yi. Ko da mu ba mu san sunanka ba, ko da kowa bai san sunanka ba, ka create fake account, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ko da kowa bai san sunanka ba, ka create fake account wai ka tarnish image mutane, ka create fake account wai ka ci mutuncin babannin mutane, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ko yaya an rubuta maka, ko da mu ba mu san fake account ba, Allah da Annabi, Allah shi ya sani da mala'ikun shi. Na rantse miki da Allah, in kina da fake account Facebook, in kina da fake account da kake jawo bala'i cikin zango, tun yanzu ka desist. In ba ka ba ka gan wahala, in kika gan wahala, wallahi mutanen da kika je kika tarnish image su da suke zama suna hmm hmm hmm, wallahi wahalar sunan kenan ke biyo ka, wahalar sunan kenan ke binki. Jama'a, kuma mu faɗi da junan mu gaskiya. Ba wanda da ya zo ya gyara mu da zango she mutumin zango. Ba wanda da ya faɗi da mai zango gaskiya she mutumin zango. Ba wanda da ya yi so ya yi da wani dan zango wazi she mutumin zango, she ni da kai. Jama'a, kowa je nemi aiki yayi. In ba ka ba ka shiga cikin kabari, you will regret it in your life. Eh? Ka ci mutuncin wani, ki ci mutuncin wata. Eh? Ka je kiyama Allah ya kale ka. A ba haka Allah ya kawo duniya ba. Ba haka Allah ya kawo mu mu zo mu yi wasa ba. Allah ya kawo mu ne mu zo mu yi aiki, mu zo mu yi bauta. Annabi Muhammad ba ya zo zama ba ne. Da aka sauko mai da sura Ya Ayyuhal Muddassar, to manzo Allah bai zamana ba. Ya Ayyuhal Muddassar, Annabi Muhammad bai zamana ba. Ya yi aiki ne har ranar da mala'ika zo fidda ran shi. Shi yasa kana kallon Peace Dawah Media, akwai abin da zai bari mu bar abin da muke yi? Kana mai cin mutunci ya bari mu bari? Zarge ya bari mu bari? Komi a Peace Dawah Media is there to stay forever and ever until death. Mun mutu, yan baya sun zo su kama. It is a foundation to stay, to help the less privileges in Zongo community. So that foundation to stand now, we need people to criticize us. We need people to insult us. We need people to do anything on us. That means we are doing a great job. Shi yasa kai da kake cikin Peace Dawah, wani ya zage Peace Dawah, ko wani ƙungiya kake ciki, ko malamin ka wani ya zage shi, she kai ya dame ka, kaje kai fada, kai ba ka sa abin da addinin Musulunci yake ba. Addinin Musulunci haka ya zo da ma duk mutum mai aikin alheri an criticize shi, duk mutum mai aikin alheri an buga shi, duk mutum mai aikin alheri an ci mutuncin shi. To amma wannan ke gwada mai shin nan na aiki. Kai kana kallo da Peace Dawah Media da muka gina shi shekaru nawa? Da mu shekara 6. Inda criticisms da cin mutunci ya bari mu bari, da ba mu bari ba. Ba abin bari ba ne. Forever ever, backwards never, forward ever. Shi yasa kaga ake ce mini Push Up King. Mu muna push ne, ba mu koma baya, domin mun san abin da muke bida shine ita sister mun nan da ake ce mata Black Empress, inda ta tenna wurin muke so. Mu mun san da mu. Shi yasa pull me down, akwai wani abu da ake ce mai pull him down, PhD. Kowane mutumin zango na da PhD, shine pull him down, PhD, pull him down syndrome. Jama'a, muna gama ku da Allah, wanda kuka hawo ba ku ji abin da muka fara ba. Wannan budurwa da ake ce mata Black Empress da ta mutu, mu yan Peace Dawah da mu tara kuɗi daga nan mu gina mata rijiya guda, lada ya taimata. Shi yasa ki da kika hawo, kai da ka hawo, muna gama ka da Allah, muna gama ki da Allah. Ki yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ku share wannan program, ka yi ƙoƙari ka taimaka. Ga numban da muka sa, 0591 019 145. Yana ban takaici mutane da ke kallo na kun cika, a ce kowa ya sauka daga nan ba ka saka komi cikin wanga mobile money. Wannan budurwa mu je mu gina mata rijiya ba. Wallahi ya bani mamaki, ya bani mamaki. Kowa da ke nan ya kamata ya share wannan video. Kowa da ke nan ya kamata ya sa wani abu mu gina da yariyar na rijiya. Ta yi ƙoƙari ƙwarai, ta shame mata, ta bari mata sun feel shame in dawan da ta yi. Ba ta te university ba, ba ta te wani makaranta ba, ba ta te jami'a ba, ba ta te ko'ina ba. Kawai tana cikin garinta, Allah ya ba ta hikima, ta doki tana da'awa.
Wannan budurwa yariya aljanna kenan da ikon Allah. Da ikon Allah, inda take nan tana murna, tana happy, tana jin daɗi saboda aikin da ta yi kenan. In kika ce ki ma baki yin wannan, da ki ta yawo cikin unguwa inda ake aure da slay queen. In kana khairan fa khairan wa in kana sharrun fa sharrun. Jama'a, shi yasa daga nan ganga nake kallo dan barku wanda suka hawa ku yi ku taimaka, wanda ba ku share ba ku yi ƙoƙari ku share. Kowa yi ƙoƙari ya sa wannan mobile money. Yau ne kwana na biyu na taziyan Black Empress da ake ce mata Monica. Gobe ne kwana na ƙarshe, da mu kuma koma gobe kuma mu kuma continue da irin wannan nasiha na kwana 3 da mu yi mata wannan addu'a. Addu'an da muke yi duka ne Allah ya ji kanta, Allah sa ta huta, Allah ramishe ta, magabatan mu duka baki ɗaya Allah ka ji kansu. Waɗanda da su taimaka mu gina wannan rijiya, Allah ya saka muku da alheri. Kai da kuka share wannan video, Allah ya saka muku da alheri. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa ta huta, magabatan mu duka Allah ka ji kansu. Masu neman alheri Allah ka taimaka, ma'asada da masu nukura da masu bakin ciki Allah ka shirar da mu da su. Da mu karanta Fatihatul Kitab. Wannan Fatiha da damu karanta, kowa ya karanta Fatiha cikin zuciyar shi, lada ya tema wannan budurwa da ake ce mata Munika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, muna godewa. Ka yi ƙoƙari ka manta, kila Ghana ne, kala ina ne, ko nawa ne, ku saka cikin wannan mobile money. Zuwa gobe mun zo mu baku kuma update abin da muka samu. Wa'anda ba su sun bayi ba, Allah ba ku sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.